Kai da yariya ɗin nan ta mutu ba.
What? Yanzu ka shirya zaka gaya min gaskiya ko in sa shi ya ci gaba da dukanka?
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai ni fa in ga maka ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani.
Dakata.
Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa ƴata ce. Dala ka ƙyale ni mana ko dole.
Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi to?
Dala ku kashe shege.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Oh. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata.
Kowane ɗan adam yana da irin tasa ƙaddarar.
Me yasa tawa ƙaddarar ta sha bamban da ta kowa? Me yasa bata zo min lokacin da nake cikin baƙin ciki ba, sai lokacin da nake cikin farin ciki?
Mafiya yawan lokuta ba mu muke gayyato ƙaddara cikin rayuwarmu ba. Kawai tana zuwa ne kwatsam, ko mun gayyace ta ko ba mu gayyace ta ba. Sannan Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa muka zama ma'aurata.
Rafiq.
Nadira.
Ina so ka sake ni.
Na kamu da sansa matuƙa, kuma tsakani da Allah ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son sa ba.
To me yasa baki aure shi ba?
Sabida ba shi da kirki.
Ba mutumin kirki ba ne kika ce ba.
Azzalumi ne shi, maha'inci, ba shi da imani. Wata rana muna zaune ni da shi.
Ina tsoron mu fara soyayya, wata rana ka guje ni.
Ki daina wannan tunanin farin ciki na. Ki sa a ranki cewa ba zan guje ki ba. Haka zalika ba zan yaudare ki ba. Ba kuma zan ci amanar ki ba. Na yi imani da haka.
So da yawan lokuta abin da muke tunani a cikin zuciyarmu ba shi yake faruwa ba. Sai wanda ba ma tunani shi yake zama gaskiya.
Ki sa a ranki har abada ba zan guje ki ba kamar yadda na faɗi. Haka zalika kuma ba zan yi nisa da ke ba.
Ta yi alkawari?
Na yi alkawari.
Haka muka ci gaba da rayuwa ni da shi har ta kai a gidanmu an ce ya fito.
Da kika faɗa masa ya amince ya turo?
Tun daga ranar bai sake dawowa ba. Zan tafi. An jima za mu sake haɗuwa.
Ina nan wallahi, wallahi ba inda zan je. Zai dawo, wallahi zai dawo ya tadda ni. In ma haɗa baki kuka da matarka ina nan, na rantse da Allah zan ga abin da ya ture ma bozo naɗi. Wala Aliru! Wala! Wala Aliru! Wala Aliru! Wala Aliru! Wallahi wal.
Salamu alaikum. Ya albarka. Fito. Gaskiya yau na tsallake rijiya da baya. Wato da a ce mutum haka yake kallon mutuwa ido da ido. To gaskiya duniya abu tsoro ce.
Lafiya malam, ka shigo kana ta zuba kamar wata kanya?
Kin ga dakata. Zauna zauna in baki labari. Zauna. Ayi abin da ya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Dama kai ne kake ƙara yin sallama?
Ƙwarai, ni ne. Bari ma dai in dawo daga nan. Ki tabbatar da gaske nake. Mijinki za ki yi sallama da shi.
Bai dawo ba.
Wato ni za ki ƙara raina ma hankalin da kika raina min ɗazu. Ba laifinki ba ne. Laifin mijinki ne da ya nuna miki mun fitsara. Amma dai ba ma duk wannan ba. Dan kira min mijinki dan yanzu na biyo shi ta bayan gida kuma ina da yaƙinin cikin gida ya shiga.
Bai dawo ba na ce maka, wani ne mai kama da shi ya zo ya kawo min kayan miya kuma ya tafi.
Kai, amma yarinyar nan ta raina min hankali. Ko da yake ba laifinki ba ne, laifin mijinki ne.
Mahaɗin rayuwata, ina so ne maka wata tambaya, amma don Allah ka faɗa min iya gaskiyar abin da ke cikin zuciyarka.
Alawar zuciya, ruhi na cike take da gaskiya na faɗa miki duk amsar da kika tambaye ta.
Ina son ka faɗa min adadin soyayyar da kake min a cikin zuciyarka.
Alawar zuciya, kafin na baki amsar tambayanki, ina so ne ma na miki wata 'yar tambaya.
Allah ya sa ina da amsar tambayarka.
Ko za ki iya irga wannan ruwan sannan ki faɗa min adadinsa?
Wace irin tambaya ce wannan? Ta yaya zan iya ƙirga adadin ruwa? Mahaliccin mu kaɗai ke da wannan ikon.
Kamar yadda mahaliccinmu ne kaɗai ya san adadinsa, haka shi ne kaɗai ya san adadin soyayyar da nake miki.
Na yarda na kuma gamsu da soyayyar da take tsakanina da kai. Fata na shine Allah ya sa albarka a cikin soyayya ta ni da kai.
Amin, alawar zuciya.
Ta ya zan barke mahaɗin rayuwa, mahaɗin rayuwa ta, rayuwa ta, mahaɗin rayuwa ta, rayuwa ta, Ce, ke ce, ke ce, ke ce. Na kira ki masoyiya, ke ce nan tilo ɗaya. Wayo zinariya, hasken ki yake waya, gurbi na zuciya ya kekewaya. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce, na ce ke ce, ke ce madin rayuwa ta, madin rayuwa ta.
Albishirinku 'yan kasuwa masu neman dandali fuskar jama'a domin gudanar da kasuwanci cikin aminci. Gare ku Ayman Plaza domin ci gaban kasuwancinku. Ayman Plaza ta yi duba zuwa zamani, don haka ta yi muku gini irin na zamani da ban ɗaki a kowane shago. Ga parking space da security na awa 24 a dukkan kwanakin mako. Kula da hakan zai ba ku daman yin kasuwanci cikin kwanciyar hankali domin ci gaban kasuwancinku. Kar ku bari a barku a baya. Samu naka a AFH Doka Jos Road by Lagos Street ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07060819494 ko kuma 08162139835 ko kuma 08057599786. Ayman Plaza, ɗaya tamkar da dubu.
Mahaɗin rayuwa ta.
Tiriririririririri. Ke zo nan, kamura uba. Yau Allah ya kama ki. Ashe ruwan nan da aka yi ba banza ba. Ai dama na gaya miki duk daren daɗewa sai mun haɗu, kuma yau gashi Allah ya haɗa mu. Ina kuɗi na da na ara miki suna ina?
Kai haƙuri, wallahi ina so in kawo maka amma ban samu ba ne. Kai haƙuri, zan kawo maka.
Wa? Wallahi wallahi ban san wannan ba. Ke bari in gaya miki, in kin ga kin motsa nan da nan wallahi kin bani kuɗi na. Idan kuma baki da su, sai ki cire wannan takalmin na kafar ki dan na san zai kai kuɗi na, sai ki cire ki bani. Wallahi baki motsawa nan sai kin bani kuɗi na.
Haba Yusuf, bai kamata ba dan kana bi na kuɗi ka ce za ka cire min takalmina ba.
Me kika ce? Dan sake faɗi na ji. Bai kamata ba. To ai ni ban san ta ba. Hasali ma tun da aka haife ni ban taɓa jin kalmar ta ba. To wallahi bari in gaya miki, bakin motsawa daga nan zuwa nan sai kin bani. Ke bari ki gani.
Haba Yusuf, me haka? Me haka? Me kake ƙoƙarin aikatawa?
Me nake ƙoƙarin aikatawa? Takalminta zan cire.
Takalminta za ka cire kamar ya? Ban gane ba.
Sai ka tambaye ta. Na ga kaman ai tana magana ko? Sai ka tambaye ta.
Mai da takalminki, Salma.
Ban gane ta mai da takalminta ba. Ya za ka ce ta mai da takalminta?
Ka rabu da shi Ayuba, ba laifinsa ba ne.
To laifin waye?
Laifina ne ni da na ci bashinsa. Amma insha Allah inda wulaƙanta ni shi ma sai haɗu da wanda zai wulaƙanta shi.
Kai wallahi na fi ƙarfin wulaƙanci, bari in gaya miki. Kai ko biyu zan haɗa ma, na fi ƙarfin ku wulaƙanta ni. Da kuɗi na da naira ta na fi ƙarfin ku wulaƙanta ni, bari in gaya muku. Wallahi na fi ƙarfin wulaƙanci, sai dai in haɗa ku biyu in wulaƙanta ku wallahi, bari in gaya maka.
Amma ba ka da mutunci wallahi.
Me na ji kana cewa? Dan maimaita mu mutunci? To bari in gaya maka. Tun da uwata ta haife ni ban taɓa jin kalmar mutunci ba sai a bakinka. Wani abu ne ake saidawa a kasuwa in je in siyo? Eh? Ke kuma na dawo kanki. Bari in gaya miki, wallahi sai kin bani kuɗi na. Zan tafi ne yanzu, amma ke za mu haɗa anjima. Bari in gaya miki.
Ki yi haƙuri, amma ya kamata ki nemi kuɗin shi ki bashi, saboda ki duba irin cin mutuncin da ya miki a idanun jama'a. Ya kamata don Allah ki yi ƙoƙari ki nemi kuɗin shi ki bashi.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin nemi kuɗin sa in basa.
Shikenan, ni bari in
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ta ya za a yi ina miki magana za ki fito ki bar ni a cikin ɗaki? Wani irin rashin hankali ne wannan?
Rafi, dan Allah ka rabu da ni.
Rabu da ke kika ce?
Eh, dan Allah ka rabu da ni na ji da abin da ke damuna.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Salma, me zan gani haka? Ya lafiyanki kuwa?
Ke da bari uwar gulma, yau na ga ta kaina.
Kin ga, ɗan dawo nan ki faɗa min. Wani ne ya mutu ko kuma wata ce aurenta ya mutu?
Da mutuwa aka yi da ya fi sauƙi akan walakancin da wannan mara mutuncin mutumin da ya yi.
Wa kenan?
Yusuf mai shago mana.
Dama na san za a rina. Domin tun ɗazu na ji labarin cewa zai zo ya miki rashin mutunci. Aikin san mu da zarar mun yi magana za a ce mun fiye gulma.
O ni Salma na ga ta kaina.
Yanzu kin biya shi bashin da mahaifiyar taki ta sa kika ciyo a gurinsa?
Kin ga bana son walakanci da rainin hankali.
To yanzu ina zaki?
Gida mana. Kin ga sai an juma.
A haka za ku ƙare. Ba ku da gashin wace sai ku ce sai kun yi kitson wace.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata ya zane.
Wa alaikum salam. A'a, jikalle jikalle. Oyoyo jikalle na. A'a, ba dai an yi hutu ba.
Ha an yi hutu.
Ikon Allah.
Kaka ya aiki.
Ta ake bar da ki je ki huta tukuna sanan mu gaisa ko.
Kaka kenan na dawo za mu fara ko?
To ba ƙara mu fara ba, an kwana biyu ba a yi ba ai.
To shikenan yanzu dai ina abinci na.
Abincin lafiya me kun tambayi umman ki sai abinci?
To ina ummata?
Tana sallah. Ki watsawa zai ɗauka miki jakan. Ikon Allah, Allah ya dawo da ke yanzu za mu fara.
Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
Salamu alaikum.
Kowane ɗan adam.
Mama?
Fahima.
Me ke faruwa yake zubar da hawayenki haka?
Ba komai.
Na san da cewa duk abin da zai saki kuka to tabbas ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ba komai. Ya biki je gidan abbanki ba.
Umma.
Fahima.
Ki sanar da ni abin da yake saki kuka ko zan iya miki maganin shi.
Fahima, ba ki da maganin matsalata. Ki yi haƙuri ki banni kawai in ci gaba da kuka.
Kuka ba zai miki maganin wannan damuwan ba. Dole sai ki fara magance matsalar ki tukunna. Dan Allah ki bani dama na warware miki matsalar ki kamar yadda kika magance tawa damuwa.
Kake sa ta a cikin matsalar da ke faruwa da tsohon mijinki. Na dai gaya miki.
Ranka da yariya nan ta mutu ba.
What? Yanzu ka shirya zaka gaya min gaskiya ko ko in sa shi ya ci gaba da dukanka.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai ni fa in ga maka ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani.
Dakata. Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa ƴata ce.
Dala ka ƙyale ni mana ko dole. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi to?
Dala ku kashe shege.
Introducing Ayman Plaza, the latest addition to the vibrant cityscape and your prime destination for retail or commercial spaces. Are you an entrepreneur seeking a thriving location for your business? Look no further. Ayman Plaza is here to elevate your ambition and redefine success. Ayman Plaza understands the needs of modern businesses. Our state-of-art facilities and amenities are designed to support your operations, from ample parking spaces, restroom in every shop, 24/7 security and maintenance services. We have taken care of all details so that you can focus on what matters the most, your success. The time is now to secure your place in the spotlight at AF8 Doka, Jos Road by Lagos Street, Kaduna, or contact us on 070 6081 9494 or 081 6213 9835 or 080 5759 9786 to rent your Ideal Space at Ayman Plaza.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Oh. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa.